Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Baya ka yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin da muke kawo muku na mu taru mu gyara, wanda cibiyar nasiha ta ɗauki nauyin kawowa, nake muna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, yau za mu karanta hadisi na 31, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ya yi ihtisabi ga mutanen da suke zama bakin titi, masu yin zama a hanyoyi su yi majalisa, musamman wa'anda duk wanda ya wuce za su yi magana a kan shi, su sa mata su dinga tafiya suna haɗa kafa saboda nauyi da kunyan su, sun zo sun tsaya bakin hanya, bakin garka inda mutane ke wucewa. An Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu qala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal julus bit tawqat. Na hana ku, na yi muku kashedi, ku daina zama a bakin hanya. Qalu ya rasulullahi ma lana budda min majalisina. Ba mu da makawa sai mun zauna, nan ne hanyar mu, nan ne wurin zaman mu, nan ne majalisar mu, ko bakin kwan gida, a bakin rumfan ƙofar gida da ake yi, nan ne muke tsayawa. Na tahaddathu fiha, nan muke tsayawa mu yi fira mu yi magana. Tsofaffin mu da suna zama amma da dare galibi a zo cin abincin isha, amma suna cikin soro, a nan suke firansu. To amma yanzu majalisu sun yawa a hanya, ko ina ana kallon duk wanda ke wucewa, in mai mota ya wuce, in mai keke, kowa. Kuma wani lokaci ba a barin kowa sai a yi magana a kan shi. Qalu ya rasulullahi ma lana buddu min majalisina natahaddathu fiha, nan muke tsaya mu yi magana. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza abaitum ila almajlis, idan dole sai kun zauna a nan, fa'atu turuqa haqqahu, tariqa haqqa, to ku ba hanyar nan haƙƙinta. Qalu wa ma haqqu, me haƙƙin hanya? Qala ghaddul basar, ku kana idon ku daga ganin haramun. Kada duk macen da ta zo a bita da kallo. Ghaddul basar, ku kiyaye kallon idon ku daga kallon haramun. Wa kafful adha, kada ku cutar da wani, sawa'un da magana ne ko kuma da hannu ne. Kada ku yadda ku isar da cuta zuwa ga wani wanda zai wuce a hanyar nan. Kafful adha, ku kame daga cutar da duk wani musulmi. Musulmi na gari shi manzon Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani min wa yadihi. Musulmi nagartacce shine ingantaccen musulmi, shine wanda mutane suka tsira daga cutarwa harshe ko na hannu nashi. Kada ka cutar da ɗaya daga cikin musulmi da harshenka ko da hannunka. Idan ka yi haka, ka cutar da shi da baki, to baka samu ingancin suna cikakke na musulmi ba. Don haka manzo Allah ya ce wa kafful adha wa raddu salam, da mai da sallama. Idan aka zo aka wuce, mutum ya muku sallama, ce assalamu alaikum, ku ce wa alaikum assalam. Wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Idan kun ga ma'rufin da aka bari, ku ce ayi ma'ruf kaza, shari'a ta zo da shi, kun ga wani zai wuce bai yi shi ba, to ku ce yayi kaza. Wan nahyi anil munkar, idan kun ga wani munkari a wannan zaman da kuke, ku ɗauki kanku cewa masu hizba ne, masu umarni da kyakkyawa daga hani daga mummuna. Duk wanda ya wuce kuka ga zai yi wani aiki mummuna wanda shari'a ta hana, to ku hana shi. To wannan shine haƙƙin hanya. Idan ba ku ba da wannan haƙƙin ba, to kun yi saɓo a zaman ku na bakin hanya. Shi kan shi zaman kawai saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, matuƙar ba a tsayu da haƙƙin da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gindaya ya bayar ba. So kun ga kenan akwai majalisun da dama da za a watse su, su tashi su koma gida, saboda ba sa iya kiyaye wannan, ba sa iya kame ganin su, ba sa iya kare cutar da musulmi. Wani sai an yi gibar shi, sai an faɗi, wani sai an yi mashi shewa, sai an ce ke jimana, an yi fito, gashi nan abubuwa daban-daban. Wani lokaci ibada ta zo ana nan zaune ba a je aka yi sallah ba, wani lokaci dare ya tsala ba a koma gida wajen iyali ba. Duka wannan cikin matsalolin majalisai ne waɗanda ake yi a bakin hanya. Don haka ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani daga muna. Wannan su ne sharuɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gindaya akan zama a bakin titi. Yan uwa, haƙoƙa shari'a da za mu kiyaye abin da shari'a ta zo mana su, wallahi da mun huta, da mun zauna lafiya, da ba mu cutar ba, ba a cutar da mu ba. A zaman majalisa da yawa da ake yi, Ana ɗaukan alhakin jama'a da dama. A nan ake tattaunawa don to ba karatu ake ba, ba wani abu ake ba. Dole ne za a faɗi abin da ba daidai ba. Majalisar dare galibi surutu ake, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana fira bayan an yi sallar isha, matuƙar ba ta ilimi ba ce, matuƙar ba wani abu da zai amfanar da addini ba. To ina dalili da za a zo a zauna ba za a amfanar da addini ba? Ba firan littafin Allah ko tattaunawa akan addinin Allah ko ci gaban addinin Allah ake yi ba. Za a kai har 12 na dare ko 11, kowa yana waje kuma ya bar iyalin shi, ya bar yara sun yi bacci. Inda ka zauna a gida ka tattauna da iyalanka, kun faɗi hadisi, an ɗauko ƙissa ta wani sahabi, ka gina ɗabi'u na gari, ka tuna musu da ɗabi'un kakanninka, kun yi fira, kai ka ba su ma tatsuniya wadda za ta koya musu gaskiya da riƙon amana da rashin cuta, ya fi maka alkhairi da ka yi wannan zama ɗin. Su don haka 'yan uwa, majalisun da muke yi, shari'a fa tana da magana a kai. Ba abin da muka ga dama za mu yi ba. Muna so mu zauna, wa zai hana mu mu zauna? Eh, shari'a za ta hana ku ku zauna, za ta hana ku ku yi majalisi, domin kuna yofantar da, kuna zubar da haƙƙoƙan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku na kula da iyali, na lura da su, na gina ɗabi'u na gagari a cikin zukatansu, na tattaunawa da yaranka, ka ji ɗabi'unsu, waye abokansu. Lokacin da kake samu kenan ka dawo kasuwa. To amma ya zama an ba da shi ga abokai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wasu al'umma da za su zauna a wani majalisi ba su ambacin Allah ba sai ya zama hasara gare su da dama ranar alkiyama. Idan aka zo aka ce maka daga ƙarfe kaza bayan isha'i ko 9 ka ci abinci gida ka fito har zuwa 11, kullum a auna maka wa'annan awannan, me ka yi wa addinin Allah, me ka yi da su, ko kuma me ka amfanar da kanka. Ita fa shari'a cikin ma'anan hadisin min husnul islamin mar'i tarkuhu ma la ya'ni, daga cikin kyakkyawan musuluncin mutum a gano musulmi ne na gari, a gano musulmi ne wanda ke bin tafarkin Allah, shine ya bar abun da bai same shi ba. Me abun da bai dame shi ba? Malamai suke ce shine duk wani abu da ba zai ja maka alkhairi duniya da lahira ba. Idan haka kasuwanci shi za ta ja maka alkhairin duniya, za ta ja maka karuwa a dukiyanka, arzikinka. Idan kuma haka ibada ce za ta jawo maka, ko amru bil ma'ruf kai ko nahy anil munkar, za ta jawo maka mai alkhairi a lahira. So firan da zaka zauna ka yi ba za ta jawo maka amfani da kai a duniya ba, ba za ta amfani da kai a lahira ba. So menene amfanin ta gare ka? Ba ta da amfani. To duk abin da ka yi wanda bai ja maka alkhairin duniya ba, bai ja maka alkhairin lahira ba, to ka sani hasara ne da dama gare ka ranar alkiyama. Kallo ne, saurare ne, lokaci duk ko sakan ɗaya ka bayar. To don haka yan uwa, ba wai matsalar shine muna da yanci da za mu zauna ba. Kuna da yancin da za ku zauna, ita kuma shari'a tana da yancin da za ta ɗora ku akan abin da zai amfanar da ku. Ba ta yadda ku tafi ku yi abin da ba zai amfane ku duniya da lahira ba. Shari'a ba ta son haka. So dole ku gyara, musamman kuma idan ya haɗa da, idan da rana ne misali, ya haɗa da cutar da wani musulmi, kallon abin da yake haramun, rashin umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Idan irin wanda ake da dare ne, ka ƙara akan wannan shine kuma tauye haƙƙin waɗanda suke da haƙƙi na iyalai. Ba iyali an aje su domin ka ba su abinci ba kawai, kai ne za ka ba su lafiyan jiki ta hanyar abinci da kula da lafiyansu, kuma za ka ba su lafiyan ƙwaƙwalwa ta sanin cewa me ke shiga cikin kwakwalwarsu, me ke fita. Duk wata shubuha da take zuwa, duk wani abu da suke kallo wanda zai sa musu wani abu ya gurɓata musu addininsu, ya gurɓata musu tunaninsu, wajibinka ne mai gida ka zo ka fitar da shi, ka sa musu abun da shari'a ta yarda da shi, kuma abun da zai gyara rayuwarsu, kuma ya ba su sani da experience na ci gaba da rayuwa. Baka san iya abokan da suke mu'amala da su ba, baka san iya mutanen da suke mu'amala da su ba, ƙawayenta mata, chatting da waya da abubuwa duk baka sani ba. Saboda me? Ka ɗauki ka zauna waje, ba za ka zauna da iyalanka ba, ba za ka saurare su ba, ba za ka ji me suke yi ba. Idan kana da rikici da uwar gida, to yaran fa su kuma me laifin su? To ya kamata a ce mu ba su haƙƙin da ya kamata, mu kiyaye daga abun da zai ɓata mana addini, ya ɓata mana ibada, ya ɓata mana duniyar mu, ya ɓata mana lahiran mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Da haka wani hadisin ya koya mana cewa a haƙƙi waɗanda akwai haƙƙi ga hanya ga waɗanda suke zaune a cikin hanyar nan, shine kiyaye gani da kuma mai da sallama da kare cutar da musulmi da kuma umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Don haka inkari kuma za a yi inkari, za a yi hani ga duk wanda ya zauna akan hanya ya ƙi bata haƙƙinta, Ya cutar da musulmi ta hanyar wani munkar da ya yi na faɗa ko kuma aikatawa, kuma a hana shi wannan zama a hanyar na a wannan majalisun. Don haka shari'a ta hana ka, idan dai ba za ka kiyaye wa'annan haƙoƙan ba, shari'a ta hana ka ka zauna a bakin hanya, wanda kuma da wahala mutane su kiyaye. Don haka abin da ke salama wajen ka ɗan uwa, ka shagaltu da kanka da abin da zai amfanar da kai. Karanta wani littafi, karanta littafin Allah, ko ma gefe ka ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da rana ne, tsaya shagonka, tsaya majalisinka, ambaci Allah subhanahu ta'ala. In dare ne, koma gidanka, iyalinka, ɗauki Qur'ani ka karanta, yi fira da iyalanka, yi fira da yaranka, zauna ka ba su tatsuniya, tabbatar da sun kwanta sun yi azkar na bacci, Allah subhanahu ta'ala ya ba su kariya, sun yi alwala idan su kwanta, tabbatar kowa ya yi wuturi a gidanka kafin a kwanta. Duk wannan haƙoƙa ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗora maka na kula da iyali, na addinin su da tunanin su. Don haka kada ka yi sakaci da wannan. Allah ya maka albarka, Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen wannan majalisi na yau. Tambayar mu ta wannan mako ita ce, ko kuma ta wannan majalisi ita ce, a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu ya gindaya sharaɗi na zama akan hanya. Faɗi wa'annan abubuwa ne manzon ya ce lalle sai mutum ya kula da su kafin a bashi lasisin ya dinga zama bakin titi yana fira ko kuma suna wato majalisi suna tattaunawa. Wannan shine tambayar mu na yau. Allah subhanahu ta'ala ya ba mai rabo sa'a, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.